Shi mai sallah ana son ya kudirce lokacin da yake yin sallah, ya san cewa da tsayuwan sallan nan da ruku'un nan da sujjadansa, khushu'un, duka tsoron Allah ne, wa khudu'un, da kaskantar da kai ga Allah, wastikanatan lillahi azza wa jalla, da kuma wato ainihin samun natsuwa da Allah subhanahu wataala. Wa annaha bit takbir wa tasbih, tana ɗauke da kabbabari ne da tasbihai, wa tahmidi wa ijlalun, da godiya ga Allah da girmama Allah, wa ta'azimun, da girmama Allah, lahu subhanahu wataala, ga Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika ruwiya an Ibn Abbas radiyallahu anhu qal, saboda haka aka rawaito hadisi daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi aljanna ta adinin aljanna ga wala Yusuf na dama da aljanna akwai Jannatul Firdaus, ita ce mafi ɗaukaka, akwai Jannatu Adnin, akwai Jannatul Khuldi, akwai Jannatul Ma'awa da sauransu. To wa'innan aljannatai akwai wadda ake kiranta Jannatu Adnin. An ce wannan Jannatu Adnin din ita ce aljannan da Allah ya iji Annabi Adamu da Sayyida Hawwa. To lokacin da Allah ya halicci wannan aljanna, wa khalaqa fiha ma la aynun ra'at, Allah ya sanya abin da idanuwa ba su taba gani ba a cikinta. Wala ainun ra'at wala udhunun sami'at, kunnuwa ba su taba jin abin da ke cikin wannan aljanna ba. Wala khatara ala qalbi basharin, ba wani abu da ya taba fadowa na tunanin zuci a cikin zuciyar bawa daga abin da ke cikin wannan aljanna, in ji manzon Allah. Qala laha, sai Allah sai ya ce wa wannan aljanna, takallimi, ki magana mana. Faqalat, sai aljanna sai ta ce, qad ablaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sai ta ce wato haƙe, wato qad ablaha almu'minuna, mu'minai sun kuɓuta sun tsira, alladhina su ne wa'inda hum su fi salatihim, a cikin sallar su, khashi'una, suke jin tsoron Allah. Sai ta maimaita wannan su uku. Wa qala alayhi salatu wassalam fil hadith, manzo Allah ya faɗa a cikin wani hadisin da ba wannan mai, yana cewa innama salatu, ita sallah, taskunun ay tamaskunun, natsuwa ne, natsuwa ne, wa tawadu'un, da kaskantar da kai, wa tadarru'un, da kuma kankan da kai ga Allah, wa talawumun, da zargin kai, yawan zargin kanka, ka riƙa zargin kanka, Allah subhanahu wata'ala ka yi masa laifi ya yafe maka, shine to ita sallah. To da wata lawumun, da zargin kai, wata nadamun, da wata nadumun, da kuma nadama, wata da'u yadayka fataqul, kana daga hannunka kana cewa Allahumma Allahumma, faman lam yaf'al fa hiya khidajun. Sannan da ka'idar da sallan kana mai daga hannu kana cewa Allah Allahumma Allahumma ighfirli wa liwalidayya wa li jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimin. Har aka ce wanda bai yi irin wannan addu'an ba bayan sallan sai ya daga hannu ya roki Allah, aka ce sallan ma ɓatacciya ce. Wa inna ma fardat salatu wa umira bil hajji, wato Allah subhanahu wa ta'ala farda salli biyar ne, wa umira bil hajji, ya umarni da aikin hajji, wa tawafi, da tawafi, wa ushri'atil manasik, sannan kuma ya ije alamomin ibada, li iqamati zikrillahi, domin tsaida ambatan Allah. Fa idza lam yakun fi qalbika lil madhkur alladhi huwa al maqsud, idan har bai kasance a cikin zuciyanka daga cikin abubuwan da an ambata su ba, wanda suke su ne abun nufi, wal muntaka, da kuma ababan wato ainihin tsarkakewa, azamatun, na daga girma, wala haibatun, babu wani girma, baka ji girma ba a cikin zuciyanka, to fama qimatu li zikrika, to zikirinka baka ji girman Allah a ciki ba, to dukkan ambatanka bai da wani kima a wajen Allah. Wa qala, ya ce inkaran ala ahlil waswasati, yana mai kin, wato yana mai kin lamarin waswasi ko masu waswasi a cikin sallah. Haka za ukhrijat azamatullahi min qulubi bani Isra'ila, haka za ukhrijat azamatullahi, haka aka fitar da girman Allah, min qulubi bani Isra'ila, daga cikin zukatan banu Isra'ila, hatta shahidat abdanuhum wa gabat qulubuhum, har inda ga jikinsu a halarci a cikin wajen ibada, amma zuciyarsu kuma ta riga ta ɓace. La yaqbalu Allahu salata imri'in, Allah baya amsan sallar mutum, la yashhadu fiha qalbuhu kama yashhadu badanuhu, wanda zuciyarsa bata halarto Allah kamar da jikinsa ya halarci wajen ibada. Wa annar rajula ala salatin da'imun, domin shi bawa a cikin sallansa yana mai dawwama ne. Wala yaktuba wala yuktabu lahu ushuraha Iza kana qalbuhu sahiyan lahiyan, ba a rubuta mashi ushiri ma na ladan sallansa matuƙar zuciyarsa ta shiga halin rafkana ko ta saki. Sahiyan aw lahiyan, tana wasa ko kuma ta riga ta rafkana daga barin Allah. Wannan shine. Bayanin ya kusa karewa, sauran dan bayanai guda uku ko huɗu ne. Yace wallazi awsahu nabi sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah yake yin wasiya na cewa wa idza sallaita fasalli salata muwaddi'in. Idan ka zo za ka yi sallah, ka riƙa yin sallan wanda sallan bankwana da duniya, ka riƙa jin kamar daga wannan sallan la'asar din da za ka yi yanzu, ka riƙa jin daga wannan sallan ba za ka ƙara yin wata sallah a duniya ba. Kaga za ka riƙa yin ta, kaga za ka yi ta da natsuwa kenan da inganci, ka riƙa fata kana kaskantar da kai ga Allah kamar wannan sallah ita kenan ta rage ma sallah a duniya, Allah ya karɓa maka ita. Wa idza sallaita fasalli salata muwadda'in, ka riƙa yin sallah irin sallan mai bankwana ne da duniya. Faliza wajjaha al-musannif rahimahullahu kalaman ila musalli qailan, shi yasa ya fuskantar shi wannan mai littafi da wannan zance zuwa ga mai sallah, yana mai cewa fa hafiz ala salatika, ka kiyaye sallanka, fa inna a'zamul ibadat, ita ce mafi girman ibada. Kama amar subhanahu wata'ala fi kitabil aziz, kamar da Allah ya umarni a cikin Qur'ani ya ce hafizu ala salawati, ku kiyayi sallolin nan guda biyar, wa salatul wusta, da kuma musamman sallah ya tsakiya, wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya ga Allah kuna masu natsuwa. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce as-salatu imaduddin, ita sallah ginshikin addini ne. Faman taraka duk wanda ya batta faqad kafara, ya kafirta, ya kafirta, duk wanda ya bar sallah ya kafirta. Manzo Allah awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati, farkon abin da ake wa bawa hisabin shi gobe kiyama kafin komai, min amalihi, daga aikinsa, salatuhu, ita ce sallansa. Fa idza salahat, idan ta gyaru, aflaha wa anjaha, to komai nasa ya gyaru kuma ya tsira. Wa in fasadat, in ko ta ɓaci, to faqad khaba wa khasira, to ya taɓe yayi asara, ko wane ne wannan. Alhamdulillah, wannan shine dan bayanan da malam yayi akan wannan gaba na faɗin na wa'azi da ya mana, ko jawo hankali ko faɗakarwa akan lamarin girman sallah. A Maulana Shehu Yusuf na dawo, marhaban. Ba Shehu Inyas, barka da shigowa, da sauran 'yan uwa da suka shigo daga baya. Za mu ba da dama kuma 'yan uwa ko inda mai tambaya, bismillah, ya tambaya kafin lokaci ya ƙure mana ainihin lokacin sallah. Inda mai tambaya a sama ya buɗe ya tambaya, ko kuma in a ƙasa ne ya rubuta sai a ɗauko shi. Musa, ga Musa na nan.